يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Su ga DSS ta kai shi wajen hukuma, bayan ta dawo daga baya ta cika, za ta cika masa lokacin kuma ya shige, kaya ya tashi. To a iyalin abin da yake akwai na farko shine manzo Allah yanda ya faɗa ya ce almuslimuna ala shurutihim. Manzo Allah ya ce musulmai idan sun yi sharaɗi sukan tsaya ne akan sharaɗinsu. Idan sun yi sharaɗi sukan tsaya ne a sharaɗinsu. Kin sayi kaya a wajen sa, kin ce ƙarshen wata za ki bashi. To kaga sharaɗi na farko shine ƙarshen wata ki bashi kuɗinsa. Sai ya zama na kuma ƙarshen wata yayi baki bashi kuɗi ba. To da ƙarshen wata yayi baki bashi kuɗi ba, in za ka yi waya ka je waje. Ƙarshen wata yayi baki bashi kuɗi ba, ke kika fara karya sharaɗi, saboda ai kun yi ƙarshen wata baki bashi kuɗi ba. Lokacin kuma daga baya kuma kaya ya tashi yayi tsada. Tunda kaya ya tashi yayi tsada, ai ba zai zo kuma ya sayar miki da arha ba, saboda kin ga a lokacin wato kayan yana nan a yanda yake, amma kuɗaɗenmu ne na ƙasa suka samu matsala. Don haka magana ta gaskiya cewa har ki kai shi wajen hukuma ko ki ce wai ga yanda kuka yi sharaɗi, to ai already lokacin da kuka yi zaki bayar ya shige. Don haka kuma da ya shige kuma kaya ya tashi, kin zo zaki karɓa, shikenan sai ki cika kuɗi, ko kuma baki da hali da zaki cika kuɗi sai ki haƙura ya mayar miki da kuɗinki. Amma na farko ke kika fara karya sharaɗi. Da haka wannan bawan Allah ya fi ta gaskiya, abin da ya yi ɗin nan yana kan daidai bisa fahimtar mu. Assalamu alaikum.
Mai tambaya na gaba ya ce, don Allah malam, tambaya ta ita ce, meye matsayin mutanen da zaka ji suna cewa wai su ba su da aƙida, ba ruwansu da Tijjaniya, Shi'a, Izala, Ƙadiriya, ba ruwansu, kawai ba su da aƙida? So malam, don Allah ina buƙatan ƙarin bayani a kai.
Mutum bai da aƙida, kamar ya bai da aƙida? Wannan ai to sai ya zama na wai yanda Gumi yake faɗa, Abubakar Mahmudu Gumi, an ce mutum ne baya izala baya ɗariƙa, ya ce arnan banza, ba gwanda kahiri da shi ba. Haka Gumi ya faɗa. To kaga yadda shi yake ba da labari ne, an ce Tijjaniya, ya ce aka ce Tijjaniya, Gumi ya ce Tijjaniya kafirci ne, Ƙadiriya ya ce akfaru min ukhtiha, ta fi yar uwanta kafirci Tijjaniya kira. Ka ce to mutum baya Tijjaniya baya Ƙadiriya, ya ce arnan banza. Na shi kuma Jafaru Kano yake cewa an tambaye shi aka ce masa, Allah shiga gafarta malam, mutum bai da aƙida baya kaza, ya ce wannan ya zama jemagi kenan, shi baya ƙasa baya sama. To ala iyalin ya kamata dai ka yi ƙoƙari dai ka samu gurin da ka gamsu da shi, ka yi intima'i da shi, ka zamana kana tafiya a cikin wata zumura na musulmai, kar ya zamana ka ware, saboda man shazza shazza fin nari, duk wanda ya ware kansa daga cikin tawaga al'umma annabi ya zama dan wuta.
Da haka Allah ya datar da mu. Ka yi ƙoƙari, ba a cewa wai bani da aƙida, bani da kaza, ni ba zan bani nan, bani nan, bani nan, babu, ba zai yiwu ba. Kawai dole akwai yanda kake. Ko mafi aksarin irin wannan, in ka ji mutum yana cewa shi baya Tijjaniya, baya Izala, baya, mafi aksarin su yan Izala ne. To amma suna samun taharij da taharruj su kira kansu Izala, suna kyaman su kira kansu Izala din. To sai su dinga cewa mu ba ma ko ina. Amma shi dan ɗariƙa, mustahil dan ɗariƙa ko da wasa ya ce maka ni ba ni da aƙida, ko ya ce maka shi dan Izala ne. Ai ɗariƙa kaifi ɗaya ne, duk ɗan ɗariƙa in ka same shi kaifinsa ɗaya ne. Amma shi ɗan Izala zaka ga, na rasa me sa sometimes zaka ga suna gudun izalan, ba sa son a danganta su da izala. To wani abin alkhairi ne, ku bari a jingina ku da shi mana, kar ku dinga cewa ba ku da aƙida in dai kun yadda alkhairi ne.
Mai tambaya ta gaba ya ce daga Katsina, ya ce suna sauraron malam ƙwarai kuma muna amfanuwa, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce tambaya ta a nan shine, wanda ya ce ya bar kowa ya kama annabi kaɗai, shin menene hakikanin soyayyarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallama? Ma'ana dama annabi ya ce kada ka so duk wani masoyinsa. Ce muna buƙatan ƙarin bayani.
A wannan ai wasan yara kenan. Ka bar kowa ka kama annabi, ka rayu da annabin ne? Hayayen ka rayu da shi, ma'ana ka yi zamani ɗaya ga ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ba ruwana da kowa, annabi ya wadace ni. Tsakaninka da manzan Allah shekara 1440, ka ce kuma ka bar kowa, kai ka nuna wa kanka annabin ko wani ne ya nuna maka? Ashe sai da ka kama wani sannan ka gane annabi. Wannan yakan zamanto a wato shirme ne da kuma ƙuruciya, kaga mutum yana cewa wai na bar kowa na kama annabi. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi ƙarara, yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al madiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnonin khalifofina. Ashe manzo Allah ya nuna ana iya bin wasu wanda za su sada ka da annabi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bin sabin Allah ne, bin wanda ya ba annabi bin annabi Muhammadu ne. Haka abin yake. In ka samu wanda zai kama hannunka ya yi maka wasiɗa, wannan ai in kana neman mai suicide a imani shine mai wannan. Daidai yake da magana yan Izala da suke cewa hatta annabi a rabu da shi a tafi gurin Allah. Kaga sai suka yi suicide a imanin su, ya zama sun tafi batan bakatantan. Shi Allah bai san kowa ba sai annabi. In ka zo gurin sa ba annabi, sunan ka barawo. To haka annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai bayin Allah nagartattu wanda suka tsaya akan hanyarsa, wanda suke bin tafarkin manzo Allah, suke son manzo Allah ɗin nan, su zaka riƙe. In ka riƙe su, su kuma su za su sada ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su ce maka ga sunnoninsa, ga shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yanda ya kamata ka so shi, ka bi shi, ka riƙe shi. To kaga su za su nuna maka annabi. Amma an ka ce ka bar su, to ma'ana ka bar hanyar zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman kai ne ka ce zaka tafi Saudiya, sai ka ce amma zan tafi Saudiya amma bana buƙatan wasiɗan jirgi, bana buƙatan mota, bana buƙatan hanyar kafa kawai. Ko kuma kana zauna nan ka ce bari in tashi in tafi gida amma bana son in taka hanya. To ya za ka yi ka je? Ai ba za ka je ba. Da haka wannan kana neman mahaukaci mai cewa wai ka sake kowa ka kama annabi, to shikenan ka kamo mana annabin ba ta hanyar kowa ba. Kar ka yi amfani da Alkur'ani tunda ba kai da annabi ka gan shi ya baka Qur'ani ba. Kar ka yi amfani da hadisan annabi tunda ba kai da annabi ka gan shi ya baka hadisai ba. Wannan magana akan kawo ta ne kalimatu haqqin ne yuradu bihal batil. Amma kuma dole ne mutum ya kudurta cewa duk lokacin da na bi wani wanda na tabbatar wannan bawan Allah ne, to na bi shi ne saboda ya zama sila zuwa ga annabi, kuma ina bin shi ne dan na gan shi da annabi. In bai tare da annabi ba ruwana da shi. Yawa, da aka cewa a sake kwa kama annabi, wannan ai suicide ne a imani. Suicide ne a imani. Dole ne ka bi wanda za su kai ka gurin annabi, ba kai saka je gurin annabi kai tsaye ba. Yawa, kamar yadda sunnarsa sai da aka kawo maka Qur'ani ma haka.
Wani ce assalam, Allah ya ji kan malam. Tambaya ta ita ce, mutum ne zai fitar da zakka, lokacin fitarwa ya yi, ya ware kuɗin amma bai kai ga raba wa mutane ba, sai ya samu iftila'i na gobara a shagonsa. Shin zai raba wa mutane kuɗin nan da ya ware a matsayin zakka, ko zai fasa ne ya sake sabon jari da su? Na gode.
To wannan tambayar tana kunshe da abubuwa da yawa. Kar a baka a ce ka riƙe ka je shikenan ka samu dama. A na farko dai, me ya hana? Yana ɗaya daga cikin abin da ba a yadda da shi ba, malamai su gaba ɗaya sun ƙirga laifi ne mutum ka ware zakka sai ka yi jinkiri wajen raba shi. Ka ware zakka sai ka yi jinkiri har lokacin da zaka bayar ya shige baka bayar ba. Wannan ba ƙaramin babban laifi ba ne. Wannan abu na ɗaya kenan.
Sannan abu na biyu, ka ware kuɗin da ka riga ka ware sun fita daga haƙƙinka, yanzu sun zamanto haƙƙin Allah, ba naka bane. To idan ka yi gobara, abin da za a tambaya shine, da ka yi gobaran duk arzikinka komai naka ya ƙare ne, ka zama talaka fitik wanda kana daidai da talakan da shi ma yana buƙatan zakka, ko kuma a shagon ne ya ƙone amma akwai kadara a can, akwai kadara a nan, akwai kadara a nan, akwai kadara a nan? To in akwai wannan baka buƙata, don haka zakkan da ka ware ba haƙƙinka bane, haƙƙin Allah ne. Ka ba Allah kayansa, ka ba mabukata. In kuma ka ware ne ya zama ka ƙone ƙurmus, baka da komai, ka dawo mabukaci irin yadda ake mabukatan zakka suke, to shikenan ba laifi, suka ce zaka iya sarrafa wa kanka. Amma in ba haka ba kan, dan misali kana da abu a nan, kana da ɗan shago a nan, kana da ɗan gida a nan, kana da ɗan wani kuɗi kaɗan a banki, dan shago ya ƙone, to ba za ka ce kuma za ka ɗauko wannan zakkan ka ƙara lafta su saboda ka yi gobara ba. Ba haƙƙin ka bane da ka ware wannan, haƙƙin Allah ne, ka yi abin da Allah ya ce a yi da shi. Da haka Allah ya sa mu dace.
Last question.
Na? Ok, Allah sarki. Wannan wani bawan Allah ne yake tambaya da Turanci, ya ce, "My question is, have a character of chewing my mouth, which I grew up with that character, and anytime I chew my mouth, blood come out and I suck the blood, and I tried to avoid that in Ramadan. I couldn't because it has been my character. Please, Maulana, what is the position of my fast?" My fasting kenan ko? May God protect you against your enemies. Amin. Wai mutum ne yake da al'adan, yana da wani ciwo tun da aka iya girma, tun yana yaro aka yi girma da shi, sai ya dinga tauna bakinsa. Akwai irin wannan, sai ya dinga tauna bakinsa. To ban sani ba, ciwon farfadiya kenan wannan za a ce, ko kuma dai wani al'ada ne na tauna baki aka yi girma, ya yi ta ƙoƙarin ya daina, amma in ya tauna bakinsa sai jini ya fito, kuma in jinin ya fito sai ya haɗe jinin. To shine yake tambayan, wannan abin ya daɗe yana damunsa, cuta ne, kuma bai san yadda zai yi rabu da shi ba. Me matsayin azuminsa? Azumin ka yana nan mana, azumin ka yana nan. Ai abu ne wanda ba kai ka dora wa kanka ba, ba kuma da gangan kake yi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ya jarrabe ka da shi. Ka kaddara a ce misali azumin ka ya kare, misali a ce sai ka biya bayan Ramadana. To ko ka biya bayan Ramadanan ma dai, a yadda wannan laruran tana nan, zaka ƙara tauna bakin, to zaka yi ta biya kenan. Da haka azumin ka a taƙaice yana nan, kuma muna ma addu'an Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka lafiya, Allah ya raba ka da shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yau za mu tashi a aya ta 200 daidai. A muna cikin batun abin da ya shafi aikin hajji. Yanda muka kawo jiya, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce idan kun je Arfa, kun gama tsayuwan Arfa, Allah ya ce summa afidu min haisu afadan nasu, sai ku gangaro ta yadda mutane suka gangaro, wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah, kuna yawan istighfari, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Sai Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama aikin ibadunku na aikin hajji, wanda kuka gama tsayuwa a Arfa, kun gama wannan tsayuwan Arfan, kun yi addu'o'i, fazkurullah, to ku yi ta ambatan Allah, Ka zikrikum aba'akum, kaman yadda kuke yawan ambatan iyayenku. Da al'adar Larabawa abin da suke yi shine mutum yakan tsaya a dutsen Arfa sai ya dinga ni ne wani dan wani jikan wani kakana wani dan wane dan wane jikan wane, yayi ta alfahari da iyayensa. Sai Allah ya ce to ba iyaye za ku dinga alfahari da shi ba, ku dinga yin alfahari da ubangijin iyayenku. Fazkurullah, ku dinga ambatan Allah, ka zikrikum aba'akum, kaman yadda kuke ambatan iyayenku, a washadda zikra, ko fiye ma da yadda kuke ambatan iyayenku. Faminan nasi, daga cikin mutane wanda zaka ga suna ta addu'a a wannan gurin, zaka samu mutanen da manya kulu, ka samu wanda yake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid duniya, Allah ka bani gidan duniya, Allah ka bani arzikin duniya. Kullun shi addu'ansa da yake roƙon duniya. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma a lahira kuma bai da rabo. Damuwansa kawai in an bashi duniya to shikenan kawai bukatarsa ta biya. A lahira kuma fa kawai sai inda Allah ya da shi, ya ce shi kawai Allah a bashi iya bukatan abin da yake so. Allah ya tsare mu daga wannan. Wa minhum, daga cikin mutanen kuma wanda suke addu'a, manya kulu, zaka samu wanda yake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya hasanatan, Allah ka ba mu mai kyau a nan gidan duniya, wa fil akhirati hasanatan, a lahira ma Allah kai mana abu mai kyau, ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka tsare mu azaban wutan jahannama. Wannan shine kyakkyawan addu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin addu'o'in da manzo Allah yake yawaita yi, kuma manzo Allah ya yi umarni muminai su riƙe kullun addu'a. Ka dinga rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kar ka dinga addu'a ka ce kawai lahira kai kake so baka san duniya. A'a, ka nemi duniya, wala tansa nasibaka minad duniya, amma ka neme ta ta hanyar halal. Duniyan ma ka neme ta, sannan lahira ma kuma ka tsaya yadda ya kamata ka neme ta. Shine Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira. Ula'ika, to kaga waɗannan masu irin wannan kyakkyawan addu'an, lahum nasibun mimma kasabu, suna da ladan aikin da suka yi a nan duniya. Haka lahira ma in sun je, wallahu sari'ul hisab, Allah Tabaraka wa ta'ala a lahira mai gaggawan yin hisabi ne. Za a samu masu addu'an neman duniyan a yi musu hisabi, masu addu'an neman lahira da duniyan su ma a yi musu hisabi, sannan wanda ya tsaya aikin hajjinsa na gari shi ma a yi masa hisabi. Da haka yan uwa a yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa mu dace.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Na'am.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai wa man ta'akhkhara fala isma alai liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Wazkurullaha, ku yawaita ambatan Allah, fi ayyamin ma'dudatin, a cikin wasu kwanaki ƙididdigaggu. Kun san wanne ne ayyamin ma'dudatin? Su ne ayyamut tashriq. Wanne ne ayyamut tashriq? Daga ran da aka yi lahiya, ana yin aka ce yau ne sallar lahiya, to kwana 3 zuwa 4 da za su zo bayan lahiya ɗin nan su ake kira da ayyamut tashriq. Saboda mutane a lokacin suna yayyanka nama, ana shine daga tashriqul lahami, ana yayyanka nama. To a wannan kwanakin za ku ga ko mutum ya yi lahiya ko bai lahiya ban an zo masallaci me ake yi? Daga an gama sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ba haka ba ne? Za a yi wannan kwanakin ana yi uku ko huɗu. To shine wazkurullah ɗin nan, ku yi ta zikiri, da wanda suka je hajjin suka soke hadayansu, da wanda ba su je ba ma suna nan su ma sun yi lahiya, dukkan ku wazkurullah, ku yi ta ambatan Allah fi ayyamin ma'dudatin, cikin waɗannan idaddigaggun kwanaki su ne ayyamut tashrik. Faman ta'ajjala fi yawmaini, duk wanda yayi gaggawa yayi kwana biyu, ma'ana bayan ka taso daga Arfa an je Muzdalifa an kwana, daga Muzdalifa an kwana an yi Mina, an je an yi jifan shedan, ka je bayan ka yi jifan shedan ka yanka hadayanka ko ka soke hadayanka a wannan gurin, bayan ka soke hadaya to ka je ka yi dawaful ifada ka dawo. Idan ka dawo wannan kwanaki ayyamu tashrik din zaka dawo Mina ka yi su.
To a lokacin da zaka yi kwanakin nan, wani zaka samu yana yin kwana 3 ne, wani zaka samu yana yin kwana 4, wani yayi kwana 2 kai, wani yayi kwana 3. To shine Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya zauna a Mina sai yayi kwana 2 bayan yayi dawaful ifada ya dawo, ya zo Mina yayi kwana 2, bai cika kwana 3 ba sai ya juya ya je yayi dawaful, ya je yayi dawaful, abin nan, yayi dawafin me ake ce masa wada'i, dawafin ban kwana, yayi kwana 2. To Allah ya ce fala isma alaihi, babu laifi a kansa wannan kwana 2 da ya a Mina din. Amma wa man ta'akkara, wanda ya tsaya shi kuma ya jinkirta har sai da ya cika ayyamu tashriqi ɗin nan kwana 3 ko 4, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala isma alaihi. Wanda suka yi kwana 2 ɗin nan su ake kira da annafarul awwal, wanda suka yi kwana suka cika kwanaki kuma su ake kiransu da annafarus sani, wanda za su tafi tafiyan ƙarshe. To Allah ya ce su ma fala isma alaihi, babu laifi a kansu, liman ittaqa, musamman mutum ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, haka ake so yayi. Allah ya ce to wattaqullah, lallai ina gaya muku ku kiyaye ni, ku ji tsoro na, wa alamu annakum ilayhi tusharuna, ku sani lallai ku ɗin nan za a tashe ku, za ku tsaya a gaban Allah ranar kiyama. Za ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana yawan tsoratarwa da kansa, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron. Za ku ga duk ayoyin da muka karanta a baya ko a wajen yaƙi, za ku ga Allah yana ta faɗa ku ji tsoron Allah. To shine inda muke faɗa jiya, shi Allah Tabaraka wa ta'ala wato abin a ji tsoron sa ne, saboda Allah da kansa yana muku wonin, yana cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah ya ce ina ji muku kaina fa, ku kiyaye ni. To kaga ko shi dama Allah Tabaraka wa ta'ala inda manzo Allah ya faɗa ne, ya ce Allah zai iya barin bawa yayi ta laifi, yayi ta laifi, yayi ta laifi, Allah ba zai kama shi ba. Amma faran da ya kama shi kuma lan yuflitahu, Allah baya sake ka. Zaka iya yi ta yi ana daga maka kafa, amma ran da ka shigo hannu zaka yi kira dubu ba za a ji ka ba, sai an tabbatar ka nuna, ka nuna, ka nuna. In ka ci sa a daga maka, in ka ci sa, in baka da rabo kuma shikenan a tafi da kai. Da aka yan uwa a kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala, wattaqullaha, a ji tsoron Allah, wa alamu annakum ilayhi tusharun. Kowa ya san lallai zai tashi zai tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa minan nas.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al izzatu bil ism fa hasbuhu jahannama wa labi'sal mihad. Wannan aya abin da yasa ta sauka, akwai wani ana ce mai Akhnas bin Shariq. Wannan Aknas din wata rana ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Aknas din wata rana ya zo gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna wa manzo Allah ya musulunta. Fa azhara lahul islam, sai ya nuna wa annabi, annabi na musulunta. Wa halafa annahu yuhibbuhu, yayi ta rantse wa manzo Allah, wallahi annabi ina son ka. Amma kuma wa kana munafiqan, ya kasance munafiki ne, ba musulunta yi ba. Hasanul alaniyati, ya iya bayyanawa a zahiri kaman kaga yana tare da imani, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma khabisul batin, amma zuciyarsa kuma kafirci ne a ciki tsintsir, bai yadda da manzon Allah ba. Sun makaraja min indin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ce ya musulunta sai ya fita daga gurin manzon Allah. Famarra bi zar'i qaumin li qaumin minal muslimina, sai ya shige wasu gonakin musulmai, gashi nan musulmai duk sun yi shuka a gonakin su. Wa humr, ga jakunan musulmai, jakuna an daddaure su haka wanda za su ɗibi kaya. Fa a haraka zar'a, sai ya sa wa duk gonakin musulmai ɗin nan sai ya cinna musu wuta. Wa qatalal humra, waɗannan jakunan nan duka ya kashe su. To fa anzalallahu hadhihi al-aya, take sai Allah ya saukar da wannan ayan ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane zaka samu man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda zaka ga maganansa yana burge ka a rayuwar duniya, yana cewa wallahi na yi imani da kai annabi, ina son ka, ina son ka, yana bayyana imani a zahiri. Amma wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, Amma yana fito na fito da Allah da kafircin da yake zuciyansa, tunda Allah ai ya san shi kafiri ne. In ya ɓoye wa sahabban annabi da annabi, ai ba zai ɓoye wa Allah ba. Allah ya ce wa huwa aladdul khisam, yana kasancewa mutum mai tsananin musu. In an tambaye shi, wallahi ina yi imani da annabi, wallahi ina son annabi, amma kuma ƙarya yake. Wa idza tawalla, in ya juya daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'afil ardi, sai kaga ya kama tafiya a doron ƙasa, yana yawo a bayan ƙasa, li yufsida fiha, dan yayi barna a cikin ƙasa, wa yuhlikal hartha, ya kashe duk wani shuka da aka yi, sannan wan nasil, da dukkan wani halitta da yake doron ƙasa, su ne wannan jakunan da ya kashe din. Wallahu la yuhibbul fasad, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala baya son fasadi, baya son kuma mai yin fasadi. Wa idza qila lahu ittaqillah, idan aka mai wa'azi aka ce kai ka fa ji tsoron Allah, aka zatul izzatu bil ism, sai kaga girman kai ya kama shi. Ni za a ce in ji tsoron Allah? Yana mai laifi yana cewa ni za a ce in ji tsoron Allah? Allah ya ce ku ƙyale shi, fa hasbu jahannam, jahannama, wutar jahannama za ta ishe shi. Wala bi'sal mihad, wannan shimfiɗa da za mu yi mai a jahannama ta yi muni. To wannan ta sauka kan Aknas ne, haka yake, munafiki ne, sai ce manzo Allah ya musulunta kuma bai musulunta ba. Da haka Allah ya tsare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinati fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. To ita kuma wannan aya akwai sahabin manzo Allah da ake kiransa Suhaibun Rumi. Shi Suhaibun Rumi bayan ya zo ya annabi ya yi hijira, shi ma sai ya zo yana so zai yi hijira. Da ya zo yana so zai yi hijira, kafiran Qurayshawa sai suka bi bayansa. Da suka bi bayansa, yana ganin su kawai sai ya sauka daga kan dawakinsa, sai ya baje koman makamansa, ya ciro kifiyoyi ya zuba a gabansa, ya ce musu, Qurayshawa, duk wanda ya ce zai hana ni yin hijira, wallahi zan yi ta harbin ku da wannan kifiyoyin, kuma kun san kaf cikin ku ba wanda ya fi ni ya harbi da kifiya. Ya ce zan yi ta harbin ku da kifiyoyin nan sai na karar da ku, in kuma kifiyoyin suka kare ga takobi na, zan ciro takobi zan yi ta yakan ku, wallahi tallahi sai na karar da ku. Sai suka ce ta yaya za a yi ka zo mana sa'aluk la malalak, ka zo mana kana talaka, yanzu kuma ka yi kuɗi, ka ce za ka tattara dukiyanka ka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce dan dukiya kuke bi na? Suka ce eh. Ya ce to ku je cikin kogo kaza, dutse kaza, a nan na tara dukiya na, in kun samu dukiyan za ku ƙyale ni? Suka ce. Ya ce ku je ku ɗauka duk dukiya na, na baku, ku banni ni kuma na tafi gurin manzo Allah. Shikenan suka ba shi kuma ya tafi gurin manzo Allah. Yana shigowa Madina, manzo Allah yana zaune, annabi ya gan shi. Kafin ya ce wa annabi komai, manzo Allah sai yana dariya. Manzo Allah sai yana ce masa rabihal bai a Suhaibun, rabihal bai a Suhaibun. Yace Suhaibu yayi riba a kasuwancinsa, Suhaibu yayi riba a kasuwancinsa. Alimun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi kenan. Manzo tun kafin ya gaya wa annabi me ya faru, har ya annabi ya gano, yake cewa to tun da ka ba su dukiyankan nan, ka yadda ka bi Allah da manzan Allah, to kasuwancinka yayi riba. Manzan Allah yana kallon sa yana dariya, yana cewa rabihal bai a Suhaibun, Suhaibu yayi riba a kasuwancinsa. To wannan aya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita kan Suhaibu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi, zaka samu daga cikin mutane man yashrif nafsahu, a man yashri nafsahu, akwai man yashri nafsahu, akwai wanda yake sayar da kansa ibtigha mardatillah, dan neman yardan Allah, ya ce dukiyansa da komai nashi ya ba wa Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. To muna masa albishir, Allah mai yawan jin kai ne, mai yawan tausayi ne da bayinsa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku musulmai da kuka yi imani, Udkhulu fis silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Kar ka je a musulunci, a ka'ida ba za ka ce a musulunci na yi imani da sallah ban yi imani da zakka ba, ko na yi imani da zakka ban yi imani da sallah ba, ko na yi imani da azumi ban yi imani da zakka ba. A shi musulunci ana imani da shi gaba ɗaya ne. Udkhulu fis silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi wato plan da tafarki na shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin lallai shaiɗan abokin gaban ku ne wanda yake a bayyane. Fa in zalaltum, amma in kuka kauce kuka juya wa gaskiya baya, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan dalilai da hujjoji sun zo muku, alqur'anin nan gaskiya ne, annabi gaskiya ne, fa'alamu, to ku sani, annallaha azizun, Allah mabuwayi ne kuma hakimun, mai hikima ne a cikin dukkan al'amuransa tabaraka wa ta'ala. Hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
To alhamdulillah, wannan ayar da za mu karanta yanzu za mu ɗan tsaya mu yi dogon numfashi a cikinta kuma mu miƙa saƙo mai kyau. Tana daga cikin ayoyi a cikin aya alƙur'ani akwai abin da ake kiransu wato ayatu sifati mutashabihat, ayoyi da suke magana akan sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma sai aka samu ishkali, waɗansu a wajen ayoyin sifofin Allah aka samu wasu suna kan daidai, wasu kuma sun ɓata. Batan nan idan an zo sun ga wata abu wani a cikin alkur'ani, wani abu Allah ya jingina wa kansa, amma wannan abin yana dacewa kuma da irin sifofi na halittu, to sai su jingina wa Allah, sai su ce Allah Tabaraka wa ta'ala ai haka yake. To ta yanda idan ka fassara abin a zahiri, abin da zai je ya dawo kawai zaka ga Allah ya zama maka mutum. Misali zaka ga ana maganan cewan hannu, ana maganan kafa. Kwanan nan akwai wani dan Shi'a a nan Bauchi, sai shi mutumin mu Malam Dr. Fanfalaki, mai gudun fanfalaki na Dutsen Tanshi, ya zo sai yake maganan cewa wai 'yan Shi'a sun ce masa wai a aƙidan Ahlus Sunna an ce Allah Tabaraka wa ta'ala ma zai shiga cikin wutan jahannama. Sai ya fito yana musu, a ina aka faɗa ka, a ina aka faɗa ka? Amma kuma wawa sai ya jawo wani hadisi wanda hadisin in ka bar shi a zahirinsa, in ka bar shi a zahirinsa, abinda suka faɗa gaskiya ne, Allah zai shiga wuta. Baka da mafita sai dai ka yi tawili, ka juyar da hadisin. In ka juyar to ka kuɓuta, amma in ka bar shi a zahiri ma'anansa kenan. Wani hadisi ne cewa idan an sa mutane a cikin wutan jahannama, wutan jahannama za ta dinga cewa a kinci, Allah zai tambaye ta kin cika, kin cika? Za ta ce wutan jahannama a har yanzu ta ce bata cika ba. To shikenan sai Allah hatta wada aljabbaru qadamahu, ko wai sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a zahirin fassara ya sa kafansa a cikin wutan. In ya sa kafansa sai ta ce kat kat. To su da suka tashi, su mutanen Muawiya, saboda ba su san Allah ba, sai suke cewa a nan kaga Allah yana da kafa kenan, gashi ma zai ɗauke ta tsumbula ta a wuta. A to da Allah kace yana da kafa zai ɗauke ta tsumbula ta a wuta, sai wani ya zo ya ce maka kace Allah ya shiga wuta, yayi ƙarya ko yayi gaskiya? Yayi gaskiya. Sai dai ka juyar da hadisin, sai dai ka juyar da hadisin kai masa tawili yanda ya kamata. To wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a nan, yake cewa hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'ul umur. Hal yanzuruna, ai mutane ba abin da suke jira illa ay ya'tiyahumullahu, face al'amarin Allah ya zo musu. Al'amarin Allah nan ya zo musu fi zulalin min al-gamami, a cikin girgije. Al'amarin Allah ya zo musu, amma me zai zo musu a girgije? Wal mala'ikatu. Ranan kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai bujiro da bayi, za a yi hisabi. Zaka ga mala'ikun Allah fi zulalin min al-gamami, a cikin girgije, mala'iku suna saukowa daga sama. Wa qudiyal amru, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci na gaskiya. Wa ila Allah turja'ul umur, duk bayi kowa zai koma gurin Allah kuma Allah zai mai hukunci. To su salafiya da suka tashi sai suka ce hal yanzuruna, mutane ba abin da suke jira illa an ya atiyahumullahu, sai dai Allah ya zo musu fi zulalin minal gamami, Allah ya zo a cikin girgije, wal mala'ikatu, mala'iku ma su zo da Allah. Haka suka fassara aya, Allah ya zo a cikin girgije da Allah. Tasawwaru, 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 wannan ya dace da Allah a ce Allah Tabaraka wa ta'ala kana kallon shi gashi nan a cikin girgije fu yana saukowa, tsuntsuwa ne? Allah ya zama jiki, ka mai da Allah jiki. To wannan ayar, yan uwa, yana da kyau Mu dan musu ga yauna, mu gaya musu me malaman tafsiri suka ce, sannan sai mu sa musu bashi a aljihunsu da wasu ayoyi daban. Wannan ayar ba gaskiya ba ne kamar yadda suka faɗe ta. Malaman tafsiri, malaman musulunci gaba ɗaya, akan ayoyin da suke sifanta Allah, saboda in ka sifanta Allah ka ce Allah yana zuwa, ma'ana ka sifanta Allah da intikali. Duk abin da zai tashi daga nan ya koma nan, to wannan abun ba zai tashi daga nan ya koma nan ba sai in ya zama jiki. Walillahi almasalul ala, walillahi almasalul ala. Me yasa yanzu na taso daga yanda nake na zo nan na zauna? Ban taso daga yanda nake ba na zo nan sai dan kasancewa na jiki. Kai ma baka fito daga gidanka ba ka zauna a masallacin nan sai ka ce cewanka jiki. Dan haka sifa ne na jiki, ciruwa daga nan zuwa nan. Kana mai da Allah, Allah yana tashi daga nan ya koma nan, ka mai da Allah jiki. Ko ka ki ko ka so, ka mai da Allah jiki. Lazumin maganan ka kenan. To malamai a wajen ayatu sifati sai suka rabu gida uku. Malamai akwai waɗanda ake ce musu almusbita, a'udhu billahi, Allah ya cire mu daga cikin su, sune salafawa. Ma'ana duk ayan da Allah ya zo ya faɗi irin wannan, Allah ya ce hal tanzuruna illa ay ya'tihumullahu, sai su ce Allah zai zo, ma'ana Allah zai tashi daga nan ya zo nan, fi zulal minal gamami, a cikin girgije. Wannan su ake cewa musbita. Masu cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, sai su ce Allah yana da hannu. An gane? Kullu shay'in a menene halikun illa wajaha, kowane abu zai mutu illa wajaha, sai zatin Allah. Sai su ce a sai fiskan Allah. Wanda ya gwada musu Allah yana da fiska kenan. Komai sai su fassara shi a zahiri, ta yanda daga ƙarshe kawai sai kaga sun mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki, sun mai da Allah tabaraka wa ta'ala mutum. Wannan su ake kira almusbita. Malamai na biyu su kuma su ake kira almufawwiza, wanda suke mayarwa Allah tabaraka wa ta'ala ilimin abun su. Wannan shine matafiyan salaf, magabata salafus sali da suka shige, matafiyan su kenan, shine mufawwida. Idan an zo an ce hal yanzuruna illa ayyatihumullahu fi dhulalin minal ghamami, in sun zo wannan ayan sai su ce qira'atuha tafsiruha, za mu karanta mu shige, ba za mu fassara ba, ba mu san me Allah yake nufi ba. Ar-rahmanu alal arshi sawa, sai su ce qira'atuha tafsiruha, ba za mu ce Allah yana sama ba. An gane? Ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yana kaka yi sujada wa abin da na halitta da kaina? Su salafawa sai su ce da hannuna. Magabata sai su ce a'a, ba za mu ce Allah yana da hannu ba, in mun karanta za mu shige, qira'atu tafsiruha, mun mai da ilimin ayan zuwa gurin Allah, shi ake kira tafwidi. Sai gida na uku, su kuma ana kiransu mu'awwila. Su kuma mu'awwila su ne masu yin tawili, wanda zaka ga an ce malamai suna faɗa mazhabus salafi aslamu, matafiyan magabata tafwidi da suke, su ce Allah shi ya san ma'anan ayar sa, ayar da ya saukar, suka ce aslamu, shi ya fi kubutarwa. Amma wa mazhabul khalafi, mazhabun wanda suka zo daga baya suke yin tawili, shi kuma a alamu, shi ya fi ilimi. Saboda in na zo na ce maka kullu shay'in halikun illa wajaha, kowane abu zai mutu zai kare, illa wajaha, sai ka fassara ka ce sai fiskan Allah. Ma'ana fa ka ce to komai na Allah zai kare, abin da zai yi saura iya fiskan ne kawai. Ba haka ba ne? Tunda ka yadda da hannu. Amma in ka zo ka ce kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai mutu sai zatin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan bai fi ba? To wannan shi ake kira mu'awwila, masu yin tawili. Hal yanzuruna illa ayya atiyahumullahu fi dhulalin minal gamami, ai ba abin da mutane suke jira sai dai suna jiran al'amarin Allah ranar kiyama, al'amarin Allah ya zo. Kana cewa Allah ne zai zo, ka mai da Allah jiki, saboda ka sa Allah yana tashi daga nan ya koma nan. Waze? To wannan shine gida na uku. Sai yasa malaman tauhidi suka gaya maka a cikin jawara, suka ce wa kullu nassin aw hamat tashbiha fawwidhu aw awwil wa rum tanziha. Wa kullu nassin, duk wani aya ko hadisi, aw hamat tashbiha, da zai baka Allah yayi kama da bayinsa, fawwidhu, kai tafwidi, ka ce Allah shi ya san ma'anan kayansa, kar ka fassara. Au awwil, ko kuma ka juyar da zahirin fassaransa, kar ka bai da zahirin fassara. In ka bari zaka mai da Allah mutum. In kai haka tawili kenan. Warum tanziha, ka nemi tsarkaka Allah Tabaraka wa ta'ala. To da ka yan uwa, bayan wannan bari ku ga dama yana daga cikin aƙidar su, su yanda suka faɗa, mai da Allah yana motsi. Sun mai da Allah Tabaraka wa ta'ala yana motsi. In ana son a ga wannan maganan, bari mu karanta maganan Ibnu Taymiyya. Ga Ibnu Taymiyya abin da yake faɗa. Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa mai suna Sharhul Aqidatul Asfahaniya. A wannan littafin Ibnu Taymiyya abin da ya kawo, ya kawo a shafi na 79, ya kawo maganan Usman bin Sa'idin Darimi, kuma ya kawo maganan ne a mazaunin ya yadda da ita. Yake cewa wa amma da awaka, wai yana ma wani raddi, sai ya ce wa amma da awaka, kaga da awanka, anna tafsiral qayyum, Fassara sunan Allah alƙayyumu da kai da cewan allazi la yazulu an makanihi, cewan fassaran alƙayyumu shine wanda baya gushewa daga gurin da yake, wala ya taharraku, baya motsi. Yace fala yuqbalu minka hadha tafsir, ba za a karɓi wannan tafsirin daga gare ka ba, illa bi atharin sahihin, sai ka kawo mana wani athari sahihi ma'asurin an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka same shi daga manzon Allah, au an ba'di ashabihi, ko ka kawo mana wani maganganun sahabban annabi, au tabi'ina, ko tabi'ai. To bari ku ji da kyau. Sai ya ce li annal hayyal qayyuma, domin Allah alhayyul alqayyumu yaf'alu ma yasha'u, Allah yana aikata abin da ya ga dama, wa ya taharraku, Allah yana motsi. Aha, to kaga aqidan su. Da haka idan sun zo sun fassara maka hal yanzuruna illa ayya ce wallahu fi zulalin min al-gamami, su ce Allah ne zai zo, dama aqidan su Allah yana motsi. Suka ce wa ya habidu, Allah yana fadowa daga sama fu in ya ga dama, wayar tafiyu, Allah yana tashi daga ƙasa ya haura sama in ya ga dama, wa ya ƙabidu, Allah yana iya tsukewa, ya tsuke, ya tsuke, wa ya busudu, Allah yana iya warewa ya sake jikinsa. Kaga dan Allah in ba jiki ba ya za ya gaya haka? Sai wanda ya mai da Allah jiki ne zai gaya wa Allah haka, tabaraka wa ta'ala. Wa yaqumu, suka ce Allah yana iya tashi tsaye, wa yajlisu, Allah yana iya zama idza sha, in ya ga dama, li'anna zalika amaratu ma bainal hayyi wal mayyit, domin waɗannan abubuwan su ne abin da suke bambance rayayye da matacce. Ma'ana Allah yana motsi, yana kumbura, yana sacewa, yana tashi, yana saukowa, yana abin da absha'ul kalimat suka jingina wa Allah. To wannan shi ake cewa aqidan tajsimi, kuma wannan aqidan kafirci ne sifanta Allah da haka. Da haka sai sa zaka ga hatta Albani da ya tashi musu raddi, Albani cikin Silsila Tarihi wa Nur ai ya musu raddi, yace duk wanda ya sifanta Allah da cewan Allah yana motsi ya mai da Allah jiki. Gashi ɗaya ne daga cikin su. To bayan mun yi wannan, yan uwa, ku dawo. Idan mutum ya ce shi yana ganin wannan ayan hal wato yana ganin wannan ayan, ya kamata mu dan karanta wani abu na malamai su ji me malamai suka fassara ayan. Mu duba al-Imamul Qurtubi a juz'i na 3 shafi na 25. Al-Imamul Qurtubi yake cewa laysal kalamu ala zahirihi. Wannan ayar da aka ce shin kuna jiran Allah ya zo muku, yace ba a zahirinsa zaka ɗauke shi ba. Wa innamal ma'ana ya atihim amrullahi wa hukumuhu. Ma'anan ayan shine al'amarin Allah ne zai zo, ba wai Allah ba, saboda Allah ba jiki bane, baya motsi. Wa hukumuhu, hukuncin Allah ne zai zo. Wakila yace wasu ma sun ce, a wakila wasu suka ce ai bima wa'adahum minal hisabi, al'amarin Allah ne zai zo da abin da Allah ya musu alkawari na hisabi, wal azabi, da abin da Allah ya musu alkawari na azaba, fi zillin, a cikin inuwa. Misulu, misalin faɗin Allah gashi a cikin Alkur'ani. In ka fassara ka ce a nan hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, sai ka ce Allah ne zai zo. To ya zaka yi da faɗin Allah fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu, Banu Nadir a Madina? Annabi ya ce fa atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ta yadda ba sa tsammani. Kana nufin Allah ya zo gurin Banin Nadir kenan, ko kuma Allah ya turo musu wani al'amari na azaba? Allah ya turo musu al'amarin azaba. Ashe ita ma wannan ayan hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-gamami, ana nufin Allah ne zai zo ko al'amarinsa? Ana nufin al'amarinsa ne zai zo. Sannan ya ce haka za ka samu ai bi kidlanihi iyahum, hadha qawlu Zajjaj. Ya ce al-Imamu Zajjaj shi ya faɗi wannan, kuma shine qaulun al-Akhfash. Ya ce wa qad ya tamilu an yakuna ma'anal itiyani raji'an ila al-jaza'i, zai iya yiwuwa ma'anan zuwa da ayat ta faɗa yana komawa kan sakamakon da Allah zai yi ne. Ya ce fasan mal jaza'a itiyanan, sai Allah ya kira sakamakon da zai yi wa bayinsa, sai ya kira shi ma'anan zuwa. Ya ce kama sammat takwifa wa ta'aziba, kamar yadda Allah ya ambaci tsoratarwa da azabtarwa fi qissati Namrud, a cikin kissan Namrudu, itiyanan, sai Allah ya kira shi da zuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa atallahu bunyanahum min alqawaidi fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim. Allah sai ya zo wa ginin su, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya zo wa ginin su, wato min alqawaidi, ta foundation din ginin, fa karra alaihim saqafu, rumfan ginin sai ya fado ya danne su, min fawqihim, daga saman su. Sai aka ce Allah ya zo wa gini, ana nufin Allah ya zo ginin ne ko kuma azaban Allah ne ya zo wa ginin? Kaga azaban Allah ne ya zo ginin. Da haka wannan ayan ma ba za ka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ba. Haka shi ma al-Imam Salabi ya kawo cikin tafsirinsa al-Kashshaf, yake cewa sun maktalafu fi tawiliha, malamai sun yi saɓani cikin fassarar wannan ayan. Yace Fafassarahu qaumun alal ityan alladhi huwa al-intiqalu min makanin ila makanin. Aka samu wasu jahilai suka fassara wannan cewan illa ayyatiyahumullahu, Allah zai zo, sai suka fassara shi da cewan Allah zai tashi daga nan ya koma nan. Wa adkalu fihi bila kaif, sai suna cewa amma wai ba tare da kaifu ba. Yace wannan abin da suka yi, yace ba daidai bane. Yace lam ya'rifu tawilaha wa hadha ghairu mardi. Yace waɗannan mutanen ba su san tawilin wannan ayan ba, kuma wannan abun ba daidai bane. Yace ba bari in ka tafi zaka ga irin su malamai su ma dai, ga irin sa al-Imam Sa'alabi shi ma ya kawo, ga irin sa al-Imam Ragibul Asfahani shi ma ya fassara wannan ayan. To mu tafi yanzu mu bar wannan malaman a gurguje. Abin da nake so na karanta, idan mutum ka dage ka ce kai waɗannan ayoyin yadda suka zo a haka za ka fassara su, duk ayoyin da suka zo na sifan Allah a haka za ka fassara su, to za mu nuna maka waɗansu ayoyi da hadisai da baka isa ka fassara su a zahirinsu ba. In ka fassara a zahiri zaka ga ka sauka kan manhajinka, dole ne ka ba su wani fassara. Misali faɗin Allah, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya'a ya Rasulullahi, suka gaisa da kai, sun yi wa Allah mubaya'a ne, hannun Allah akan hannunsu. Kana nufin Allah ne ya gaisa da sahabbai ko manzo Allah ne ya gaisa da sahabbai? In ka ce Allah ne ya gaisa da sahabbai, sunan ka arne. In ka ce a ba Allah bane, ka yi tawili, ka sauka daga kan manhajinka. Sai dai ka zaɓi abu ɗaya. Haka faɗin Allah, ya asarata alama farratu fi jambillah, kai cona da abin da na yi, wato abin da na yi sakaci da shi fi jambillah. In an ce aljambu, walillahi almasalul ala, walillahi almasalul ala. In an ce aljambu shine nan kuibi, sai aka ce jambul lahi, kuibin Allah. Kana nufin Allah yana da kuibi, ko kuma Allah yana nufin mutum zai shiga nadama ya ce kai tona bisa rashin bin Allah da na yi, ita ayat take nufi. Kai kuma in ka zo ka ce jambul layi, kai tawili, nan ma ka sauka. Kuma sannan ya za ka yi da faɗin Allah da Allah ya ce wa nanu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi ka kusa da wannan jijiyar wuyar taka, Allah ya fi ka kusa da ita. Ma'ana yanzu Allah yana cikin nan gurin nawa kenan. In ka ce ba haka ba kuma ka yi tawili, ya za ka yi? Ko ka bar ayan a yanda take, ko ka yi tawili. In ka yi tawili kuma ka dawo irin mu. Sannan ya za ka yi da faɗin Allah da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Rancen nan fa shine ka ɗauki dukiya ka bayar a sa a jihadi, ko ka ɗauki dukiya ka ba wa wani sadaka. Idan yanzu na ɗauki dukiya na ba almajiri sadaka, na ba Allah, na ba Allah ki, almajiri ya zama Allah kenan. Amma gashi Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah, in ka bayar Allah ka bawa. Za ka iya yin tawilin ta, dole ka yi tawili. Za ka batta a zahiri baka isa ba. Ya za ka yi da irin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ce fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kowa ya gudu ya tafi gurin Allah. To shikenan, da Allah kai zo ka gaya mana an ce ka tafi gurin Allah, dama ka ce Allah ka yana sama, fafirru ila Allah, an ce ka gudu ka tafi gurin Allah, hau sama mu gani. Za ka iya? Kaga ba haka ayat take nufi ba, dole ka yi tawili. Irin faɗin Annabi Ibrahim da ya tashi, Annabi Ibrahim daga ƙasan Iraki ya tashi zai tafi ƙasan Filistin, sai ya ce inni zaibun ila rabbi, zan tafi gurin Ubangiji na. Ko eh, inni zaibun ila rabbi sayadin, zan tafi gurin Ubangiji na, zaibun ila rabbi, zan tafi gurin Allah. Kana nufin Annabi Ibrahim a yanda yake a Iraki ba Allah ne Filistin din da zai je gurin Allah zai je? Ko kuma Annabi Ibrahim Filistin dan dama akwai wata Filistin a sama, gurin Allah ya je a sama? To kaga irin waɗannan ayoyin zaka ga duk ga gasu, irin wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Wanda ya fita daga gidansa zai yi hijira, zai tafi gurin Allah da gurin manzon Allah, sai mutuwa ta riske shi a hanya, to ladan hijiransa yana gurin Allah. An ce zai tafi gurin Allah, kana nufin in zai yi hijira Allah a Madina yake? Kaga dole ka yi wa waɗannan ayoyin tawili. To don haka yan uwa, magana ta gaskiya, waɗannan mutanen suna cikin abin nan. Sannan idan an dawo mu ɗauki hadisai, waɗansu hadisai waɗanda baka isa ba duk yinka kawai waɗannan hadisan sai ka yi tawilinsu, baka isa ba ne kawai. In ka ce ba za ka yi tawilinsu ba, za ka ga ba za su baka ma'anan da kake so ba. Misali hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, hadisul qudsi, ana inda zanni abdi bi, ni ina nan a gurin da bawana yake zatona, wa ana ma'ahu iza da ani, ina tare da bawana idan ya kira ni, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a cikin ransa ni ma in ambace shi a cikin raina, wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. Allah ya ce sai in ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi. Wa in taqarraba ilayya shibran, in bawana ya kusance ni da shibir, shibir shine nan, daga abin da ya nan zuwa nan shi ake cewa shibir. Allah ya ce in ka kusance ni da kwatankwacin shibir, wannan shine shibir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma sai in kusance shi zira'an, gwargwadon zira'in hannu, zira'i kuma shine nan.
Haka ne ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa na ya kusance ni da iya daidai nan, taqarrabtu ilaihi ba'an, sai in kusance shi da ba'a. Ba'a kuma yanda na yi haka daga farkon yatsan nan nawa zuwa ƙarshen nan na ware haka, shi suke cewa ba'a. To kana nufin yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala na kusance shi yanzu zira'an, sai Allah shi kuma sai ya kusance ni haka? Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake? Ƙarshen hadisin sai Allah ya ce wa in atani yamshi, in bawa na ya zo min yana tafiya, a taitu har walatan, ne kuma sai in zo masa ina gudu. Kana nufin Allah yana gudu? Ka zo ka fassara ka ce Allah yana gudu. A in ya isa ya zo, ai ya ce shi ba zai yi tawili ba, kuma ayatu sifati ne. Ku bar shi, ku bar shi ya zo ya fassara, ya zo ya fassara mana, ya fassara mana a taituwar walatan, ya ce Allah yana gudu, ya ga in zai ƙara sakan ɗaya a musulunci. Sannan al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, Annabi ya ce a hadisul qudsi, Allah ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu, in na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, Allah ya ce sai in zama jin bawa, jin bawan. Allah ya ce sai in zama jin bawan. In ka zo ka yi tawili, Allah ya ce zai zama jin bawa. A Allah ba yana nufin zai zama jin bawa ba, kai ka faɗa, Allah shi ya yi faɗa. In ka isa ka bar hadisin a yanda yake. Allah ya ce zan zama jinsa, wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganin da yake gani da shi, wa yada wallati yabtishu biha, Allah ya ce in bawa na ya kusance ni zan zama hannunsa. Kana nufin yanzu in bawa ya kusance Allah, Allah ya zama hannun bawan kenan? Wa rijla wallati yamshi biha, Allah ya ce zan zama kafan da bawa yake tafiya da ita. Kana nufin Allah ya zama kafan bawa? Ɗayan biyu ne, sai ka yi tawili, baka isa ka bar shi a fassara zahiri ba. To ashe in ka gane ba za ka iya barin waɗannan a zahirin su ba, wancan ayar da aka ce Allah zai zo, za ka gane ba Allah ake nufin zai zo ba, ana nufin al'amarin Allah ne zai zo. Sannan an baka gane wannan hadisin ba ma, wani hadisi shi ma cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisul qudsi, Allah ya ce, ya gaya wa dan adam, ya ce yabna adama maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Zo ka ce Allah yana rashin lafiya in ka isa. Akwai wanda ya ce Allah yana rashin lafiya? Kaga dole ka yi tawili, ka bata wani ma'ana ba ma'ananta na zahiri ba. Kai daga ƙarshe ma sai Allah ya ce, sai dan adam din ya ce rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, Allah ya zan yin zuwan gaishe ka bayan kai ne Ubangiji? Sai Allah ya ce amma alimta anna abdi fulanan marida, baka san bawa na wane yayi rashin lafiya ba, falam ta'udu, baka je ka gaishe shi ba. Amma alimta annaka law utta wula wajadtani inda, baka san da ka je ka gaishe ni, ka gaishe da mara lafiyan nan ba, da ka same ni a gurin. Ma'ana yanzu in ka je duk mara lafiya da ka je ka gaisar da shi, Allah yana gurin. To kai kuma ba wabi ka ce Allah ka tabaraka wa ta'ala yana sama, Allah kuma ya ce in ka gaishe da mara lafiya zaka same shi a gurin. A ba ana nufin za a same shi ba, ana nufin za a samu rahamansa. Sai mu ce oho, ka gano za a samu rahamansa in an je, amma ka kasa gano da Allah ya ce zai zo, ka kasa ba gane cewa ba shi zai zo ba, al'amarinsa ne zai zo. Ba a sifanta Allah da ciruwa daga nan zuwa nan. Ina fatan ana bina. To sannan bayan wannan, in ka ki, shi ma za mu ƙara manna maka hadisai, kuma hadisai sahihai. Ka tafi cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yace inna quluba bani adama kullaha, kaga zukatan yan adam gaba ɗayan su, baina isba'aini min asabi'ir rahmani, suna tsakanin yatsu guda biyu na Allah. Walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la, laysa kamislihi shay'un. A ce kaman yatsu guda biyu, sai a ce zuciyarka yana tsakanin nan. Walillahi almasalul a'la. Zuciyar duk wani dan adam yana tsakanin yatsu biyu na Allah. To in ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da yatsu, ma'ana fa yanzu zuciya na yana tsakanin yatsu biyu na Allah, zuciyan halifa, zuciyan malam, zuciyan kowa anan yana tsakanin yatsu biyu na Allah. Ma'ana to yanzu da Allah abin da bamu sani ba, nan tashi muke zuwa mu je sama mu samu Allah mu sa zuciyoyin mu a tsakanin yatsunsa, ko kuma daga saman ne Allah sai ya zuro yatsun, sai ya zama na kowa ya shiga zuciyarsa, ya shiga tsakanin yatsun? Kaga dole za ka yi bayani. Ko kuma a hadisin yana nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kirkiri zuciyar dukkan halittu, ya hulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah shi yake sa zukatanmu suke juyawa yanda yake so. Ba abin da hadisin yake nufi ba kenan? To amma su sun tashi sai ka ji sun ce maka Allah yana da yatsu. Ƙarya kake, kana zubanta Allah, kana mai da Allah jiki ne. To waɗannan yan uwa da duka irin waɗannan hadisan suna nan da yawa. Cewan ba za su yi tawili ba, da suke cewa ba za su yi tawili ba, wannan ƙarya suke, su ma suna yin tawili. Bari ba ku misali da malaman su guda biyu. Yanzu misali mu ɗauki wani malamin su ga Ibnu Taymiyya. Idan mun tafi wannan, yan uwa, za ku ga yana yin haka, wani littafi ne na rubuta shi, Gashi nan littafi ne sukutum da guda na rubuta shi, Allah bai bayar da daman an buga shi ba, akan abin da ya shafi a tajsim wal mujassima, masu jikita Allah. To idan ka tafi Ibnu Taymiyya, shi da kansa Ibnu Taymiyya za ku ga shi ma ya yadda yana yin tawili. Akwai ayoyin da ya san ba zai iya fassara su a zahirinsa ba, ko yana so ko baya so sai ya yi tawili, dan in bai yi tawili ba zai iya fita daga cikin musulunci. Misali ga wannan, yana da littafi mai suna Aljawabu Sahih Liman Baddala Dinal Masih. Ibn Taymiyya yana da suna, yana da wannan littafin, yana yi wa Kiristoci raddi saboda Kiristoci sun ce Allah yana da hannu, suna sifanta Allah da hannu, shi kuma wannan bai masa ba. Da ya tashi sai ya ce ga abin da yake cewa, wa qalatil yahudu, a wannan ayan ya ce, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsudatani yunfiqu kayfa yasha. Wai Yahudawa ne suka ce yadullahi maglula, hannun Allah a rufe take, walillahi almasalul a'la wa laysa kamithlihi shay'un, hannun Allah a rufe take, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu, ya ce su ne hannunsa a rufe, Allah ya la'ance su da abin da suka sifanta Allah da shi, hannayen Allah a shimfiɗa suke. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wal aradu wal yahudu aradu bi qawlihim, Yahudawa abin da suke nufi da zancen nan nasu yadullahi maglula, hannun Allah a rufe take, ya ce suna nufin annahu bakhilu, cewan Allah maruwaci ne. Fakazzabahumullahu, sai Allah ya karyata su fi zalika, a faɗin sa haka, wa bayyana, Allah ya bayyana annahu jawadul la yabkhalu, Allah mai yawan kyauta ne baya ruwa. Fa akbara anna yadayhi mabsudatani, Allah ya bayyana cewan hannayensa a shimfiɗa suke, kama kala, kaman yanda ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basdi fataqu da maluman masura, Suratul Isra'i. To ku ji Ibnu Taymiyya a nan, ba suna cewa Allah yana da hannu ba, to gashi karara zai yi tawilin hannun, zai ce ba hannu ake nufi a nan ba da kansa. Sai ya ce fa basudul yadaini, abin da ake nufi da shimfiɗa hannu, ya ce almuradu bihi, abin da ake nufi da shi aljawadu wal ada'u, yawan kyauta, Allah mai yawan kyauta ne, ba ana nufin Allah yana da hannu ya shimfiɗa su haka ba. Ashe Ibnu Taymiyya shi ma ya yarda da tawili. To ashe in ana yin tawili, daga nan zaka gano wancan ayar da ake magana akan ta, hal yanzuruna illa ayyatiyahumullahu fi dhulalin minal ghamami wal mala'ikatu, ba ana nufin Allah ne zai zo ba, ana nufin al'amarin Allah ne zai zo. Kamar yadda Ibnu Taymiyya ya ce a nan da aka ce bal ya dawo mabsudatani, ba ana nufin Allah yana da hannaye a shimfiɗa ba, ana nufin Allah yana da yawan kyauta, ana nufin Allah yana da yawan bayarwa. Kaga shi ma yayi tawili. Sannan in ka duba zaka ga irin su Uthaymin a cikin littafinsa, za mu bar shi haka amma zan faɗe shi. Usaimin a cikin littafinsa shi ma ya faɗa cewan, ina tsammanin a cikin Majmu'u Fatawansa ne da aka kawo wancan hadisin wanda Allah yake cewa man in atani yamshi ataitu har walatan, in bawa ya zo min yana tafiya zan zo masa ina gudu. Sai ya ce a ba gudu ake nufi a nan ba. Ya ce kuma cewa da ake yi ba a saɓani akan masail na aƙida, ya ce ƙarya ne, ana yin saɓani akan masail na aƙida. Ya ce don haka wanda yake ganin zai iya yin tawili, haka ya faɗa da kalman tawili, wanda yake ganin zai iya yin tawilin wannan hadisin, tawilin da ya dace, to babu damuwa, abin ya ishe shi sai ya yi tawili. Amma kuma in ya gaba zai yi tawili ba, ya ban nassin a yanda yake cewa Allah yana gudu. To ma'ana shi ma dai ya yadda za a iya yin tawilin wata sifa, wata sifa kuma suna ganin ba za a iya yin tawilin sa ba. Da haka yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama da mutane. Duk abin da kasan ana sifanta mutane da shi, ba a sifanta Allah da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ba a sifanta shi ya tashi daga nan ya koma nan. Fassaran wannan ayan hal yanzuruna, ai ma'ana mutane ba sa jiran komai illa an ya'tiyahumullahu, face suna jiran al'amarin Allah da hisabin Allah ya zo musu. Fi zulalin minal gamami, al-Imam al-Qurtubi ma ya ce fi zulalin ɗin nan, fi ɗin nan a nan ma'anan ba'un ne, ma'ana bi zulalin minal gamami wal mala'ikatu. In kuma ka ɗauki fi a zahirinta, to mala'iku ne za su taho cikin girgije, saboda su halittun Allah ne. Saboda daga ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo a cikin girgije, to ma'ana girgije ne yake ɗauke da Allah. Akwai wani abu a saman Allah, akwai wani abu a ƙasan Allah. Sannan Allah ya zamanto mahsuri. Yanzu kamar masallacin nan, duk mu da muke cikin masallacin nan, saboda mu kasantuwan mu jiki ne, sai yasa masallacin yayi occupying din mu, ya tattaro mu. Ba haka ba ne? To daga kace girgije ya Allah yana cikin girgije, ma'ana fa ya tattaro Allah, ka mai da Allah yana da farko yana da ƙarshe, ka mai da Allah jiki. Don haka illa an ya atiyahumullahu, ma'anansa illa an ya atiyahum amrullahi, Kamar yadda al-Imam Ahmad ya fassara faɗin Allah wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ya ce wa ja'a rabbuka ai wa ja'a amru rabbika, al'amarin Ubangiji ne yazo. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu ikon tsarkake shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga wani ya turo tambaya ɗaya ɗazu. I sauri sauri.
Yana tambaya ne akan Ɗawafi, macen da tana ɗawafi za ta yi ba ta yi ɗawafin wada ba, sai kuma al'ada ya zo mata, wai ya ɗawafin ta yake?
Karanta faɗa kawai. Eh, ba ta yi dawaful wada ba sai al'ada ya zo mata, sai ta yi yanka hadaya insha Allah. Allah ya dacar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akram kallah, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya samu amfana da wannan hukumin wannan mana. Allah ya amfani mu shi, Allah ya sa zama alkhairin gare mu. Ubangiji mu Allah ka yi kai mu ya.